Ina kun gane mu 'yan arewa, in kuɗi gare ka, kana can ka shagaltu da duniya. In mulki ya dame ka, kana can ka shagaltu da duniya. Ba ma tunanin al'umman nan mu taimaka mata. Haka muke. Sai dai wani ɗan abu can a ɗan jefa kuɗi ɗan kaɗan al-istihya'in aka a ce ba a yi ba, ɗan abu can a ɗan jefa ɗan kun gane? Amma haka muke, kowa daga shi sai 'ya'yan shi sai tsaya. Ina kowa ya sani, tsakar rana Amerika ta kai muna ƙarya cewa muna kisan kiyashi na Kiristoci a ƙasar nan, ko bata ce ba? Kuma za ta kawo hari. Gaya min wani babban Kirista da ya fito ya ce wa Amerika wannan ƙarya ne. Akwai shi? Wai me yasa mu ƙasar mu ba mu da basira? Amma yanzu da aka ɗauko shi aka sa shi shine minista nawa na tsaro ko? To ba zai shine Kirista ne ke da ministrin tsaro ba? Yanzu Amerika na da maganan cewa ana kisan Kirista? Suna da magana? Saboda haka gwamnati ta yi wayo. Tunda kun ce muna kashe ku, to gashi nan ministry an baku. Amma su ɗin sun tsaya sun nuna ma Amerika cewa ba a yi. Ina wayannan manyan-manyan fastocin na Lagos masu mega churches sun fito sun ce ba a yi? Ina manyan 'yan siyasan su sun fito sun ce ba a yi? Sannan mun ce muku zaman lafiya shine magani, ba yaƙi ba. Na farko da aka ce Amerika za ta zo har arewa, a cikin yan arewa musulmi suna tafi, Amerika za ta zo ko da yi muna magani. Ta Amerika da ta ce za ta zo, ba ruwanta da ba kai ɗan arewa, ta zo wa Kirista ne. Saboda ka murnan ka ta koma ciki. Amerika ba ce za ta zo kai ɗan arewa da ana kashe ka ba, Kirista ta zo ba. An ce ai sulhu, kuma sulhun nan zai yi, kuma in gwamnati ta shigo zai fi ƙarfi. Ku ce a an samu yanzu mai yaƙi, wanda ya wani yaƙi ya iya. Ina suke lokacin da suke da uniform ake kisan mutanen? Ina suke? Kai, duk abin da zai sa a kulle makarantu tun daga Adamawa har Sokoto, a kulle makarantu tsoron za a yi sata, kai wannan abin ƙarami ne? Ƙaramin dodo ne? Daga nan za ka gane cewa fa akwai dodo a cikin daji. Me maganin shi? Mu je bi izzatillah, bismillah, wallahi za mu yi maganin shi. Amma ba kwa so, ba ku so a shiga a kai a koyar da su addini. Mun fara shiga a yi musu kira su, ana nuna musu kullum tafsiri. Ba ku ga muna sa mutum na tarda musu ba wai don ba su jin Hausa ba ne fa. Domin mutum yawanci in ya ji mai yaren shi kuma yana ƙara duk ƙoƙarin canja su muke yi. Wannan ƙoƙarin da muke, kaji wani ya ɗauke an ciccire segment an saka a rediyo suna ji, kaji wani na ya damu don sun rena wai addini, suna ji addini ba zai magani abun ba. Alhali al'amarin addini ne, da mun shiga mun koya musu addinin Allah, ba za su zama kamar yadda suke ba. Daɗin da muke ji, har yanzu ba su ɗauki wacce muguwar aƙida ba, shine daɗinmu. Saboda haka muna fata gwamnoni za su sassafta, kuma wayannan malamai masu ɓaɓɓatu, wai su masu ɓaɓɓatun nan, inda wai za su fito da kansu su shiga daji su yi yaƙin, zan ce eh, ka je ka yi, ko ka ɗauko ‘'ya'yanka ka kai. Amma kana so ka tsaya kawai kai hura wuta, Wai 'ya'yan wasu su je su mutu. Nan Alhaji Salisu, ɗan shi Sanusi, Alhaji Salisu da kuke gani, direba malam, aka musu kwantan ɓauna suka kashe su, su 11. Nawa suka kashe? Kawai dinga ɓaɓɓatu. Allah ya shirya da mu.